الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma, kuma muna kan wato cikin Suratul Anfal, muna kuma kan aya har yanzu ta 41. Muna kyautata zaton yau mu ƙarisa ta, in ba mu ƙarisa ba to mu dora gobe insha Allah. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Yau ana 8 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Ga tambayoyi kamar haka. Wani yana cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan Allah ya sa lafiya, Allah da fatan malam yana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, ni direba ne, ina cikin tafiya a mota na sai wani mai napep ya shigo, to ya shigo gabana, ina ganin kenan ko, a bisa tsautsayi sai na taka shi, mutum ya kai bakwai suka rasu. To malam, azumi 60 zan yi kadai ko wannensu sai na mai nashi 60 daidai?" To na farko dai tukunna kafin mu zo kan azumi, mai Muguni yana ganin cewa tukunna ya kamata masana hanya wato su yi hukunci kafin mu hukunci. Akwai abubuwan da ake mayar da su zuwa ga masana dokar hanya kafin malami ya ba da fatawa, saboda wani lokaci akwai rikita-rikita da suke faruwa a ciki. Misali, a wannan zamanin yanzu kai fakin ɗin mota, wani ba kowa a cikin motar, wani ya zo ya daki motar sai dai ya mutu. Waye yake da laifin kisa yanzu? To abinda zai iya tabbatar da waye yake da laifin kisa shine a gayyato masana hanya, masana dokar tuƙi, masana yadda ya kamata kai fakin. Duk sai sun gama hukuncinsu. Idan sun tabbatar da fakin ɗinka ba laifinka ba ne, shi ne yake wasa a hanya, to hukuncinka zai zama da sauƙi. Amma idan an samu lalle fakin ɗinka bai yi ba, to akwai ganganci a ciki, za ka ɗauki nauyi. To ire-iren waɗannan saboda waƙi'ai ne na zamani. Da can littattafai da suka yi rubutu da abubuwan da ake, babu maganar hatsarin mota, babu wane ne. Abinda aka sani kawai shine in ka kashe mutum da kuskure ko da yaya. Yanzu kuma akwai tafiyar da ya kamata, in ba a manta ba, shekara 2 mun yi huɗuba. Huɗuban nan da muka yi mun ambata tuƙi a cikin gari daban, tuƙi a bakin kasuwa daban, tuƙi a inda ake wasu tarurruka daban. Duk direba sai ya kiyaye waɗannan. To yanzu ba haka bane, saboda ƙasar kamar ƙasar mahaukata ne, kowa abin da ya ga dama yake. Don haka kafin mu ba ka amsa sai mun tabbatar da tukunna yaya aka yi, wane irin tuƙi kake, shi kuma wane irin tuƙi yake.
Kafin musulunci, domin duk abin da za mu faɗi ko dai ya zama haram ko ya zama halal, ba za mu iya yin wannan ba sai mun samu tabbaci. Ba wanda ya isa ya haramta sai Allah, ba kuma wanda ya isa ya halatta sai wa? Sai Allah. To saboda haka sai mun samu cikakken bayani da dalilai da report daga waɗanda suke kula da tuƙi akan hanya, ya suka ba da report ɗinsu. Dole ne wannan. Don haka shi malam ya ba da shawara cikin littafin sai ke kallon ire-iren waɗannan sai an samu masana. Ko Saudiya da kake jin ana yin waɗannan abubuwa, sai masana sun zo sun duba. Don Saudiya ko gwamfare motar kai wani kai, to ba wanda ya isa ya ja motar a gurin, ba wanda ya isa ya taɓa ta. Duk gosulon da za a tayar ku sai dai ta tsaya a gurin, sai masana sun zo sun duba komai da komai, kuma sun yi rubutu su kai ma kotu, sannan a yi hukunci. Da haka ba kara zube suke ba, mu ne muke zaune kara zube. Yanzu idan ka zo bakin kasuwa kana tuƙi, za ka ga wani a bakin kasuwa ma gudu yake. Asibiti ba a gudu a gurin, wane ne wane ne duka. Kuma hanya ba ta kai kaɗai ba ne, akwai iya layinka da aka baka, ba a ce cewa ka shiga wancan layin. To duk waɗannan fa mutane ba sa kiyayewa, saboda an mayar da jinin kowa kamar banza. To shi yasa shi hukunci ba zai iya zuwa ba a yanzu. Ba ni da amsar da zan bayar, saboda sai na samu cikakken bayani daga yadda hatsarin ya afku, kuma hukuma ita za ta ba da cikakken bayanin yadda hatsarin ya afku, da kuma wanda ba shi da gaskiya da wanda yake da gaskiya. Domin a ciki ya ce in har an hukumar ta wanke mutum ba shi da laifi, to ba da laifi, ba maganar ma ka saka shi ya kafara ko ya biya waye, duka ba wannan. Amma in an same shi da laifi akwai yadda za. To yanzu kawai ka ce ya wuce gabanka, a ina ne? Domin yanayin yadda ake tukin ma daban, suna kallon bakin kasuwa daban, bakin tasha wani irin tuƙi kake. Su ko a cikin daji, ko a cikin daji suna da mizanin da kake gudu. Ko a daji ba kowa, akwai kyamarori za su iya ɗaukan hotonka kuma da manejin ka yadda yake tafiya a lokacin, kuma za su ba da bayani. Ba wasa ake ba, rai ba ya wuce wasa, jinin ɗan adam ba wasa ba ne. Kawai in kawo mota shi kenan, ba ruwanka da kawai kai ta gudu, ta yadda in wani ne ma ya zo ya gifta, babu yadda za a ka iya control. Kuma a cikin mutane, kuma a cikin gari yana faruwa. Ko da keke wani yake tafiya, baya tafiyar da in wani abu ya gifta zai iya control. Keke ba mota ba, balle ka zo mashin, balle ka zo mota. Kawai gudu ake ba kan gado. Ko ba wasu ma fita suke ko ranar Juma'a ne kawai su danna fon suna ta gudu a gari ba? Zuwa garin mahaukata ne da za a bar su suna wannan abu? Ko gwamnatin ba ta kishin jinin mutane ne? Ba a kishin rayukan mutane, kawai aka bari, kuma an san su ba ba a san su ba, kuma za su iya kashe wani. Sun ma taɓa kashewa a can lokacin ban taso ba, ina can, wani yaro ya fara haddar Qur'ani suka buge shi ya mutu. Haka kawai yana ji ubansa yana ji yana ko gaisuwa ba su zo sun yi ba. Haka kuma dole kawai ya ɗauki abin nan, saboda kawai mun mai da kanmu banzaye, yadda ka san kwarkwasa ana fesa mata shelters, haka muke kawai. Kowa in ya ga dama ya ɗauko annobarsa ko ta mota ko ta menene, sai ya kashe abin da ya kashe, shi kenan, sai kuma magana ta wuce. Ba zan iya amsa wanne za ka yi ba yanzu sai in an samu bayani. Idan kuma akwai wanda yake da amsa gaskiya, yana iya fitowa ya ba da amsa. A kasan kada toshe ƙofa, ni dai ba da amsa, amma duk wanda yake jin yana da amsa akan wannan sai ya zo ya tabbatar masa, duniya ta ɗauka, ta ɗau hotonsa da komai. A imana ni dai ba da amsa a yanzu, saboda ba ni da wani abu, labari ne nasa yake badawa. Me aikin hukuma a kai? Saboda ai an sa hukuma mai kula da hatsarurruka ko yawa, dole su yi magana. To su ma wasu da kake gani masu aikin tsare hanya ɗin, masu kula da hatsarurruka, wani shi ma bai san abin da yake ba, kawai dai illa iyaka sun ba shi riga kalar su ya saka kuma ya tsaya a bakin hanya. Magana gaskiya guda ɗaya ce.
Wani ko takardun motar gaba zai iya karantawa ba. To in ka bashi ya dudduba, tunda bai gane ba sai ya miƙa ma shi. Karon bai san me yake ba. To tsakani da Allah ana samun irin waɗannan. To har yaushe kawai mun sakankance da an sakar an mayar da rayuka sun zama ba komai ba, shine matsalar mu. Ko rayukan dabbobi, da asuban nan muke darasi a masallaci muka iso, wadda duk Allah yake son ya masa rahama, to hatta tsuntsu ya ji tausayinsa, in zai yanka shi ya yanka. Zala sai da ya kawo lissafi da kanari. Ka zo ka yi wani keji kawai haka don ba ka da aikin yi, wai kai saurayi ne, ka zo ka yi wani keji da wayoyi da komai, a kamo kanari a saka, ka saka masa tattasai. Wa gaya maka abincin kanari tattasai ne? Sa masa tattasai da tumatir. Wa gaya maka da shi yake rayuwa? Halittar da Allah ya yi ta kawai ya watsa abincinta a duniya, duk inda ya shiga Allah zai ba shi abinci. Ka taba ganin kawai an saba ma kanari cin tattasai? Wai kana gaye, shi bai da aikin yi, shikenan, wai kanarin ya busa kawai shikenan, wai shi abin da yake so kanarin ya iya kuka. Wannan sakarci, wani irin sakarci ne haka? Wanda samu wani saurayi zarta keke, bai da aiki sai kula da wannan tsuntsun, yana yawo, bai kyauta wa mahaifinsa ba. Kai magana in ma kana yi ba da kai nake ba, kawai ina magana ta. Bai kyautata wa mahaifinsa ba, bai yi komai ba, yana biye ma wani tsuntsu, wanda tsuntsun manzon Allah ya ce zai kai karan ranar tashin alkiyama, ya ce bai yanka ni ya ci ba. Manzon Allah yake magana, bai yanka ni ya ci ba, bai kuma bar ni na tafi ba, haka kawai ya tsare ni. Za ka yi magana, wallahi ba ruwan Allah da kai niga ne ko wani wane ne ni ganwa. Duk waɗannan al'amura suna nan kawai shiririta dai ga ta nan. To yanzu ka dubi yadda ake lodin shanu, haka za a kalmasa wuyan bujimi, duk millukan da za a ci ko ina aka ɗauko shi, yana ba da ɓargo, yana da jini, yana da nama. Yadda in an tankwasa wuyanka za ka ji ciwo, haka za a yi masa nasa, domin da ɓargonka da nasa duk ɗaya ne, nama ne da jini da ruwa, su ne suka haɗu. Idan wani guri ya wuce, ciwo zai ji. Ina masu kula da haƙƙin dabbobi? Me yasa ba a kula da waɗannan dabbobi? Tausayin su kaɗai ya isa Allah ya baka rahama a lahira. To amma babu, haka ake barin abubuwa kawai yana. Yanzu mutane ma lodin su ake a boot. Boot ɗin da bature ya kawai ka sa jakarka ka tafi, inda ɗan wani buhunka da boronka ko ka yi wata 'yar ciyawa, ita ce ba ta da gata, ba ta magana, ba ta da jini, ba komai, ɗan buhunka ko 'yar jakarka jefa a ciki. To yanzu boot ɗin ma ya dawo gurin zaman mutane, a tokar wani itace haka kawai a tura mutane a ciki kuma su ba da kuɗi, saboda kowa bai san haƙƙinsa ba. Haka muke. Ba wani magana falo, ba wani falo. Wanda ya yi motar ba da falo ya kira shi, kuma ba wanda zai canza masa suna. Dan ka sha giya ka zo kana cewa ruwa ne, har yanzu giya ka sha. Ba wani wanda zai ce maka ruwa ka sha, giya kawai ka sha. Allah sauke. Wanda ya ce, assalamu alaikum, ina barar addu'a wajen ‘yan uwa musulmai akan yaro na da ba shi da lafiya, kuma rashin lafiyan yana da alaƙa da wato ƙungiyar asiri. Shine muke neman addu'a wajen ‘yan uwa musulmai, Allah ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya. Muna roƙon Allah, Allahu ya shafi, Allah ya warkar da shi, Allah ya raba shi da masu ƙungiyar asiri ko? Allah ya sauke. Wani ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Amin, mu ma muna maka fatan alheri.
Ina ne, wato ina ne, to ya kauce ma wani abu ko kuma malam da al'umma musulmai su sani cikin addu'arsu. Allah ya jarraba ni da rashin lafiya na hawan jini har ta kai ga na ka wato na rasa gefe ɗaya na, har ya kai ga na ƙasa gefe ɗaya na. Ina fatan Allah ya bani lafiya in ci gaba da bauta mishi yadda ya kamata. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. A sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya warkar da kai, Allah ya warkar da kai. Kuma ina ƙara baka shawara, idan likitoci sun baka shawara ka bi. Wani lokacin mutane rena abu suke yi, sai ya dawo ya zama wani abu daban. Ina baka shawara, in sun baka shawara akan wannan al'amari, to ka bi shawara, ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk abin da suka hana, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka hannu kuma ka bi, domin lafiyarka ta fi komai. Wasu masu magana suna cewa lafiya wata tuta ce a kan mai ita, mara lafiya kaɗai yake iya ganin tutar, amma sauran masu lafiya ba sa ganinta. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam." A'a, mu ba za mu faɗi sunanka ba. Ya rubuta har da sunansa, ba za mu faɗi sunanka ba. Mutane har kansu ma wani lokacin ba su iya rufa ma kansu asiri ba. Yanzu in mun faɗi sunansa, duk wanda ya san shi ya san shi. To mu dai za mu rufa maka gaskiya, ba wai abin kunya kai ba, amma dai ba za mu faɗi sunanka ba, saboda kowa bai san ka ba, bai san abin da kai kake nema ba. Amma kawai za mu karanta abin da kai, amma za mu ɗage sunanka. Wasu mutane suna da wani imani, mutum zai ce ka taya shi da addu'a, sai ya ce, "To suna na kaza." To sunanka yana daga cikin sunayen Allah ne da za a kira a wajen addu'a? Mutane haka suke, ko mu gane ba? Ko wata buƙata ne, wani ya riƙe wani abunsa ko ya yi kwangila ba a biya shi ba, sai ya kawo muku sunan darakta. To sunan darakta baya cikin asma'ullahi husna da za a yi tawassuli da shi a kira. Kuma daga zarar mai addu'a ya buɗe baki, Allah ya san wa yake nufi. Ba wani abu daban a ciki, ka daina sa sunanka a ciki. Don haka ba za mu karanta sunanka ba, ka yi haƙuri. Sunana, a'a, ba za mu bayar ba. Ina neman addu'a ne, yau an sace min, ko kai ka fi mu iya karatun fa. An sace min mashin a gun aiki na. To a gun aikin nasa ma ya sa gurin, su ma za mu tsallaka ko mu faɗa. Ina aiki ne, to ya sake faɗa. A department ya sake faɗa. Ina son a taya ni da addu'a, Allah ya yi mene, ya tona musu asiri, ya mai mayar min da gurbi. Kaga hadda namban waya fa, hadda namban waya ya saka a ciki. In an samu mai Allah fa ya ce a gaya ma Allah, kuma ina ruwansa da in an samu zai kai masa inda zai kai masa. Ko kana jin ba zai kai ba? Ai inda mashin din a gurinmu yake, Ana tsakanin an kama ma abun nan ɗin, to shine za a ba da namba. Amma Allah in ya tashi amsa masa, dawo masa da shi zai yi. Addu'ar da muke yi maka shine Allah ya dawo maka da wannan kayan. Allah ya dawo maka da wannan kayan. Amma ina baka shawara, ka yi haƙuri, kada ka yi mummunar addu'a a kansu, su ɓarayi. Idan ka yi mummunar addu'a a kansu, addu'o'inka har suka wuce level ɗin kayanka, to wani abu zai biyo baya, saboda shi Allah adali ne. A wannan gabar ka yi addu'a, Allah ka dawo min da kayana, bas ya isa. Allah, an zalunce ni, kai alkawari wanda aka zalunce shi kana amsa addu'arsa, Allah ka dawo min da kayana. Amma idan ka saka mummunar addu'a, to magabata ba haka suke ba, saboda su suna da tunanin idan tsinuwa kake, don akwai wanda in an masa sata irin wannan sai ya shekara 3, duk lokacin da ya tuno tsinuwa zai yi. To idan tsinuwar taka nauyin ta yafi ƙarfin nauyin mashin, in kai wasa an je kiyama za a yi balance. To kuma duk addu'ar ka ba za ta kai abin da annabi ya roƙa ba. Shi annabi tun yana raye ya la'anci ɓarawo, ya ce la'anallahu sari, Allah ka la'anci ɓarawo. Tun daga zamanin annabi har zuwa yanzu wannan addu'ar tana kansa, ita kadai ta ishe shi. Wani daga cikin sahabbai an sace masa doki, yana hawa doki ne daga Madina ya tafi Makka umra, duk shekara sai ya je. Yana shirin tafiya sai ya zo babu doki, an sace shi. Doki ko ina ga kamar ko ya fi mashin ko yana zaman mashin ko yawwa. Da shi kenan babu dokin da zai hau ya tafi umra, yanzu umra za ta dakata. Aka zo ana masa jaje, ana masa jaje, sai wani ya ce ka yi addu'a a kansa. Ka san addu'a gare shi daban, addu'a a kansa kuma daban. To galibi kuma addu'a a kan ɓarawo ake, ba a ga ɓarawo ake ba. Addu'a ga ɓarawo daban, addu'a a kan ɓarawo daban. Haka abun yake tafiya. Ya ce a'a. Suka matsa, sai ya ce to a ɗaga hannu zai yi addu'a. Da ya ɗaga hannu sai ya bayan ya yi ma Allah kirari da salati, sai ya ce ya Allah, idan talauci ya sa mutumin nan ya ɗauki dokin nan, talauci saboda yana son zai sayar ya samu kuɗi, duk inda yake Allah kai masa arziki. Ya sace fa, amma kaji duk inda yake in talauci da ya dame shi, to Allah ka ba shi kuɗi, domin in ya samu kuɗi zai daina. Kaji mutanen da suke daban da mu kenan yanzu. Sai ya ce ya Allah, idan kuma ba talauci ne ya dame shi ba, buƙatarsa kaɗai ya raba ni da dokin nan, baya sauna da dokin ne kawai yasa ya ɗauke shi, to Allah ka gafarta masa. A wani ɓangare kake yanzu? Ai watakila ko ɗaya baka ciki. To haka halin mu yake. To kuma idan Allah ya shiryar da shi, da kansa zai dawo da kayan. Zuciya idan imani ya shigar mata, sai ta yi abin da duk baka tsammani. Amma yayi kayi la'ana, yayi kayi la'ana, gobe ma ka sake tuna kayi la'ana. To addu'o'inka idan sun wuce wannan abun, za a samu matsala. Malam, muna tawassuli da wannan ibada da muke, da azumin da muke yi, da wannan karatuttuka da muke, muna roƙon Allah ya dawo ma da mashin ɗinka. Wannan shine. Kuma duk da ka ce a dawo maka da gurbi, Allah mayar ma da gurbi. To gurbi dai ina ganin kamar maimakonsa ne ko? To ko shi ɗin ko maimakonsa, duk yadda Allah Ya ga ya fi maka alheri ya maka, muna roƙon Allah ya dawo maka da shi. Shine abin da za mu yi. Amma ba a ba da full address irin wannan haka, saboda za mu yi addu'a. Wani lokaci akwai hikima a cikin wannan. Mutane a cikinsu akwai 'yan kambun baka. Wani yana jin sunanka kuma ga abin da ya faru da kai, sai ce Allah ya ƙara. In yana da kambun baka, bin ka zai yi. Ba za mu faɗi sunanka ba, kariya muke maka, ba ƙiyayya ba ce. Muna kare ka ne daga bakunan mutane, saboda bakuna akwai wanda in sun faɗa yana kamawa. Wannan shi ne. Na mu koma kan baitulmal, gidan kuɗi. Karanta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ku sani, wa alamu, ku sani, annama ganimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima, fa anna lillahi khumusa, lallai ɗaya bisa biyar ɗin shi na Allah ne, walin rasuli, kuma na manzan Allah ne, wali zil qurba, na ma'abota kusacin annabi ne, wanda ake fassara su mafi rinjaye da ahlul bait, wal yatama, ɗaya daga cikinsu na marayu ne, wal masakin, ɗaya daga cikinsu na miskinai ne, wa ibn sabil, ɗaya daga cikinsu na matafiyi ne. Ubangiji ya ce idan kun yi imani da Allah da kuma abin da muka saukar a bisa bawanmu ranar rarrabewa da kuma ranar gamuwar jama'a guda biyu, Allah mai iko ne a bisa komai. Bayani ya gabata akan wannan ganimar da wasu abubuwa da suka shafi ganimar da hukunce-hukunce waɗanda ake samarwa akan ita ganima, da kuma ta sanadiyar ta ne aka assasa baitulmal, duk da cewa tarihi ya bayyana mafi rinjayen maganganun malamai, wanda ya fara assasa baitulmali shine Sayyidina Umar, Umar ibn al-Khattabi. Amma akwai malamai da suke ganin cewa ginin baitulmali ne babu a zamanin manzo, amma sarrafa dukiyar baitulmali annabi ya yi tsari irin wannan, kamar yadda wani mai rubutu ya rubutu cikin wasu littattafai. Ibn al-Qayyim ya yi irin wannan magana, wato a cikin littafinsa na Manaqibu Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab, da kuma wani littafi da ake kira Al-Istiqsa, da kuma littafin abin nan, wato Ibn al-Wardi, wanda Tarihul Ibn al-Wardi. Akwai Tabaqatul Kubra, wanda shi ma ya kakkawo maganganu ire-iren waɗannan. Suka ce ita dai baitul mali bai ɗaki ne na tara kuɗin al'umma, kuma tsari ne wadda an sa shi tun zamanin manzan Allah. Khulafa'ur rashidina sun biyo baya akan wannan tsarin.
Abin da yasa waɗannan malamai suka ce tsari ne tun zamanin manzon Allah, dama in an samu ganima a zamanin manzon Allah, mai ake yi da ita? Shine a taimaki waɗancan ɓangarori, a taimaki waɗanda suke miskinai, a taimaki waɗanda suke marayu, a taimaki waɗanda suke wabni sabil, matafiya. To kuma wadda ma Umar ɗin ya assasa, ai ita ma abin da take yi kenan. So amma kenan tsarin tun zamanin manzan Allah kenan ake da shi. Shi yasa aka ce yu'tabaru nizamul mali al-islam min aksar al-anzimati istiqlalan. Tsarin baitul mali na tara dukiyar al'umma na musulunci, to tsari ne wanda ya fi kowane irin tsari a duniya na taimakon al'umma, kuma tsari ne wanda ya fi kowanne samar da hurriya, saboda ko shugaban ƙasa ba shi da yadda zai yi a tsarin musulunci a baitulmali sai abin da ya shafi haƙƙinsa kawai, ba mallakar wani mutum ba ne. Wato kowane talaka da kowane irin mutum yana da 'yanci a ciki, yana da haƙƙi. Shi yasa suka ce tsarin, in dai tsarin dukiya ce a musulunci wacce za ta amfani mutane, to babu kamar tsarin baitul mali wajen 'yanci. Kuma ya ce shi ne ya fi dacewa da kaiwa matuƙa, duk wayewar al'umma ya kamata ta bi wannan tsarin. Haka yake kallon su shi. Wa qad qarrara al-Qur'an, ya ce ai Alqur'ani ya tabbatar da wani tsari a cikin faɗinsa da ya faɗa cikin Suratul Hashr, da yake cewa kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Musulunci ya kawo wannan tsarin, ya ce saboda kada dukiya ta zamanto tana mudawala, ma'ana jujjuyawa a tsakanin mawadata kaɗai, su kaɗai suke iya amfani, talaka ko oho. To kada tsarin kuɗi ya zamanto haka. Shi yasa za ka ga in an tara waɗancan zakkar da wane ne da wane ne, to da miskinai da marayu da talakawa da marasa shi, su suke amfana da wannan abin ɗin. Kenan yanzu dukiya bata taƙaita akan hannun mawadata kaɗai take juya ba. Saboda haka wayewa irin ta musulunci sai ta kai ga cewa ta wajabta jujjuyawar kuɗi bainan nasi jami'an, tsakanin mutane gaba ɗaya. Komin kuɗin ka za ka cire zakka, kuma za a saka idanu a ga sai ka cire, saboda talaka. Hukuma za ta yi amfani da wannan zakkar saboda talaka ya amfana, ba wai kuɗinka kai kaɗai ne da za ka yi ta jujjuyawa a ciki ka yi abin da ka ga dama ba. To kun ga kenan musulunci ya saka hanyoyi da zai karɓo daga mawadata ko ya ba wa waɗanda suke mabukata. Yanzu dukiya kenan ta juya daga mai kuɗi zuwa talaka, daga talaka kuma zuwa mai kuɗi. Wa adamul iktisari zalika ala fi'atil agniya, da kuma rashin takaita kuɗi ya zamanto kawai akan wata jama'a ce ‘yan kaɗan mawadata. Kun ga yanzu kamar duk da akwai baitul mali, amma ba wannan salon ta ɗauka ba, ba wannan salon take amfani da shi ba. To salon mafi adalci, mafi cikar mutunta ɗan adam shine wannan tsarin na Allah, wanda za a karɓo daga mawadata a mayar ma fakirai, wanda yanzu babu mai tarawa ba. Wanda ya fitar, in ya fitar yadda Allah ya ce ya fitar, to shikenan, ya ba mu wanda ya ga dama. Aka ce to kada tsarin ya zamanto haka, li'anna zalika mimma yusabbibu harajan fil mujtama' al-islami. Idan kuɗi ya zamanto kawai a wajen masu su suke iya amfani, ba sa iya tashi daga masu shi su amfanar da talakawa a ƙasa da mabukata, to rashin samun amfanarwar dukiya zuwa ga talakawa yana fitar da kunci daga zukatan talakawa zuwa ga waɗanda suke da halin. Haka ne ko? Yanzu ai duk abin da ake ji na surutai da ake ta yi da maganganu Saboda waɗanda suke riƙe da baitulmalin ƙasa ba su sakar da kuɗin ba zuwa ga talakawa, shi yasa kunci yake tashi daga zuciyar talaka sai ya haura ya tafi wajensu. Amma da ana sarrafa ta, bari ka ga mu iso kan yadda Sayyidina Ali yake da Sayyidina Umar, yadda suke a cikin baitulmal. Kai za ma ka ce wannan mulkin ba ta zarce ba, ta mutu, ta mutu ana yi. Wallahi za ka ga yadda za mu, idan mun iso gurin, za ka ga yadda talaka yake amfana da kuɗin mai kuɗi, da zakkar mai zakka, da harajin mai haraji, da wane ne ɗin mai wane. Ka ga yadda talaka, irin wannan gwamnatin ba sai ta roƙi ta zarce ba, talakawan da kansu za su ce ta mutu tana yi, saboda adalci ya bayyana, saboda yadda ake sarrafa baitul mal. Yanzu duk abin da yake sa talakawa kunci shine rashin sarrafa wannan kuɗin akan inda ya kamata, kuma ita ce gaskiyar magana. Wa ila'an li tabaqatin bi ainiha duna wajhi haqqin. Sannan kuɗi su zamanto sun ratayu da wasu mutane, wata ɗabaka. Wani in an ce ɗabaka, kamar wani matakin wasu mutane. Suwaye waɗanda suke matakin yanzu su sarrafa baitul malin gwamnati? Da gwamna da waye, ko da shugaban ƙasa dawa? Wata ɗabaka ce wanda su ke da samun abin da duk ake samu daga baitul mal duna wajen haƙƙin, ba tare da kallon fiskar kowa ya samu haƙƙinsa ba. Ma'aikaci ma da yake aiki watakila bai cika samun haƙƙinsa yadda ya kamata ba ko? Ahammiyatu baitul mal wa waridatihi, muhimmancin baitul mal a musulunci. Huwa al-mu'assasatu allati tushrifu ala ma yuridu min al-amwal wa ma yakhruju minha fi awjihi an-nafa'at al-mukhtalifa. Yace muhimmancin ta shine wata mu'assasa ce, kamar ka ce wata cibiya ce ita baitul mal, wanda take ishrafi, tana supervising duk abin da ya kasance na haƙƙin kuɗi ya isa wajen mai shi. Baitulmali take da wannan haƙƙin, da abin da ake fitowa a kai shi baitulmal, da abin da ake fitarwa daga baitulmal zuwa ga amfanar da al'umma, amfanarwa nau'i nau'i daban. Amma duk wannan tsarin, ya ce litakuna tahta yadil khalifa awil wali, wannan tsarin zai kasance a ƙarƙashin hannun khalifa ko kuma alwali, majibincin mulkin mutane a wannan gurin. Waye wali yanzu tunda babu khalifa? Waye majibincin baitul mali yanzu? Ba za ku yi magana ba? A ko ni kaɗai kuke son a kama ku, ba za ku yi magana ba? To shi wannan da yake majibincin baitul mal shi ke da haƙƙin ya kula da wannan kuɗin ya isa ga mutane talakawa, ya isa ga mabukata, ya amfanar da dukkan nau'in amfanunnuka da ake buƙata daban-daban. Wani buƙatarsa rashin lafiya ne ko yana son magani, ka tabbata ya isa gurin. An gane? Wani yunwa ce ta dame shi, ka tabbata abinci ya isa ta wannan gurin, kai wali majibincin wannan gurin, saboda dukiyar ta mutane ne. Ya da'uha fi ma amara Allah bihi, ya saka kuɗin a inda Allah ya umurce shi, ba a inda yake so ba. Kun fahimta? Wali majibincin baitul mali, idan gwamna ne, idan shugaban ƙasa ne, ya saka kuɗin inda Allah ya umurce shi. Shi yasa annabi ya ce ni ba ni nake azabtawa ba, anal qasim, ni mai rabawa ne, amma la adau illa ma amara Allah bi, ba zan ajiye kuɗin ba sai inda Allah ya ce in ajiye su, anan zan ajiye su. Haka manzo Allah yake, adalci kenan ko? Yace ya da'uha fi ma amara Allah bihi, ya saka kuɗin a inda Allah ya umurce shi. Shine an tuda bima yuslihu shu'unil umma, Zai saka kuɗin ne a inda zai kyautata sha'anin al'umma. Sai ma ya ce fisalmi wal harb, lokacin da za a saka kuɗin su amfanar da mutane, yaƙi ake a ƙasa ko ana zaman lafiya, kowanne sai ka saka shi a inda ya kamata. Idan ƙasa tana yaƙi, to dole ka saka kuɗin dan ƙasar ta samu zaman lafiya a yaƙi mutane, shine ka sa a sayo makami. Balle ma a musulunci, idan ƙasa akwai rikici, ba a barin kowa ya sai makami, saboda a tsare jinin mutane, don an bar kowa ya sai makami za a yi ɓarna. Ban sani ba ko kun gane, saboda musulunci ya zo da tattalin rayuwar ɗan adam. La yuba'ul asliha fi waqtil fitan. A lokacin fitina ba a sai da mukami, sai hukuma ce kadai take da daman ta saya. Amma wani mutum, ana fitina a gari, hankali ya tashi, ba za a bari kawai mutum ya je ya sai makami ba, don zai iya afka ma wanda ba shi kenan ba. Ku dubi tsarin yadda Allah yake wannan abun, tsari yadda shari'a take, saboda kawai a tsare wa mutane. Wa ahammu waridatu baitul mal, mafifitan abin da yake kawo wa baitul mali kuɗi, mun riga mun ambace su ko? Su ne zakat, kharaj, jizya, ganima, alfai'u, al'auqaf, wa fiha jami'an, wato bi istisna'il awqaf. Waɗannan su ne abin da suke tara ma baitul mali kuɗi. Sai kuma abin da muka ce al-muktashafa ɗin na waɗanda zamani yake fito da su, kamar irin su man fetur, su diamond, su wane ne, duka baitul mali za su koma. Wa amma ikhtisasati baitul mali, keɓantuwar baitul mal, fa kullum malin istahaqqa al-muslimun, duk wata dukiya da musulmai suka keɓanta da ita, suka cancanta da ita, to baitul mali za a je a saka ta. Shi kuma wali wanda yake majibincin wannan al'amarin shi ne zai sanya kuɗin inda Allah ya umurce shi. Walam ya ta'ayyana malikuhu minhum. To kaji wata magana, in an tara kuɗin a baitul mal sai musulunci ya ƙi ya ayyana wanda ya mallaki kuɗin, ba za a ce wani ne mai kuɗin ba. Yanzu baitul mali ta waye za a ce? Ka faɗi gaskiya mana. A ba tasa bace, ba ta gwamnati ba ne, ta al'umma ce kawai, kai tsaye ta al'umma ce, ba tasa bace. Shi ma gadi aka bashi, shi ne wali wanda zai saka kuɗin inda Allah ya ce ya saka. In bai sa ba, Allah zai yi tambaya. Shi ne muka faɗa daga farko, bayan da za a yi haka abin yake. Walam ya ta'ayyan malikuhu minhum fa huwa min huquqi baitul mal, wa kullu haqqin wajaba sarfuhu fi masalihil muslimin. Duk wani haƙƙi da duk wani abin da za a yi da kuɗin, a haƙƙin al'umma ce. Yanzu da yake ba musuluncin ake ba, amma dai ai kuɗin na al'umma ne, ko na al'umma ne, ba na wani mutum ba ne. Saboda haka za a sarrafa shi ne akan masalihil umma, akan abin da al'umma za ta amfana. Fa huwa haqqun, wannan haƙƙi ne, haƙƙi ne. Wa bina'an ala hadha at-ta'rif, mala ya ce wato gini akan wannan shine yana kallon fa inna baital mal min ahammil mu'assasatil hadariyya al-islamiyya wa huwa al-jihatu al-wahida. Yace ɓangare guda ɗaya ne akan wannan ginin za a ga cewa baitul mali tana da muhimmancin samar da wasu abubuwa na amfanar al'umma, kuma fiska ce guda in an tashi sarrafa shi, za a sarrafa shi ne akan masalih al'umma, abinda zai taimaki al'umma. Walizalika fa huwa yajma'u al-ikhtisasi wa idaratul maliyya. Saboda haka dole ya zamanto ma'aikatar kuɗi da wane ne duk su san cewa tabbas koban kuɗin baitul mal na 'yan Najeriya ne, ba 'yan nasu ba, nasu ba, kuma dole a saka su a inda suka dace. To shi ne ya ce masarufati baitul mal, zai kawo inda suka dace, inda suka dace kuɗin baitul mal ya tafi. Saboda baitul mal, na gaya muku, ba ta kowa bace, amma daina cewa ta shugaban ƙasa ne ko ta gwamna, ta al'umma ce kawai. Wannan ita ce maganar gaskiya. To.
To ya za a yi a sarrafa ta? Abu na farko, a ciki ake sarrafa rawatibul wilat, wato albashin alwilat, waɗanda suka jibinci al'amarin mutane. Albashin sarakuna daga nan zai fito, an gane ko? Albashin alqudat, alƙalai, muwazzifin daula, ma'aikatan gwamnatin tarayya ko da jihohi, al'ummalu fil maslahatil amma, masu aiki don kyautata al'umma, masu sharar gari, masu wane ne, ayyuka da zai zamanto. Wa min ha'ula, ya ce daga cikin waɗannan wanda za a sarrafa kuɗi inda ya kamata, hadda amirul mu'minina, shugaban ƙasan kansa, sai an saka masa abin da za a bashi, ba shi zai kamfata ba. Yanzu wannan tsarin bai da adalci? Dan Allah, tsarin nan bai da adalci? Rawatibul wulat, albashin majibintan al'umma. Akwai waɗanda kila suna aiki na hukuma, an sa su su ne masu kula ko da al'ummar mutane ko hatsarurruka ko wani abu daban. Akwai alƙalai waɗanda suke shari'u, akwai ma'aikatan gwamnatin tarayya nau'insu daban-daban, akwai ummal fi maslahatil umma, waɗanda suke aiki don kyautattuwar al'umma gaba ɗaya. Daga cikinsu ake hadda kwai khalifa. Guri na biyu da ake sarrafa wannan dukiya, rawatibul jundi wal askar. Za a sarrafa wannan dukiya ta hanyar ba ma sojoji albashi, ma'aikatan tsaro masu taimakawa bisa adalcin shari'a ya tafi, za a ba su albashi, suna aiki a wannan gurin. Duka waɗannan za a yi amfani da wannan kuɗin baitulmali don biyansu, saboda suna tsaron ƙasa, suna tsare al'umma daga wasu abubuwa. Abu na uku suka ce tajhizul juyush. Idan ƙasa yaƙi ya afko mata, yaƙi ya afko ma ƙasa, to za a ɗauki dukiyar baitulmal a sayo makamai da tara da abincin sojoji da za su tafi yaƙi, saboda idan ba su ci ba, yaƙin ba zai yi ba. Kuma idan ba su je yaƙin ba, ku kuma za ku shiga uku, za a zo a kakkashe ku. So dole a tanadi dukkan tajhiz na abin da zai sa wannan yaƙin ya tafi. Wa alatul qital, da na'urori da ake sakawa don yaƙi, kamar su bindiga, watakila abubuwan da suke hangen nesa, gano makiya, waye da sauransu. Duka waɗannan ya kamata a ce daga baitulmali a yi. Yanzu ana da kuɗin da za a yi a baitulmali, in an ga dama za ta iya haskawa duk waɗannan mutane da suke kidnapping ɗin mutane, za a iya ganin su in an ga dama za a yi. A to in kana da shakku ba za a gani ba, ka je ka zagi shugaban ƙasa a rubutunka, ka ga yadda za a yi. Za su gano ka ko ba za su gano ka ba? Duk ƙauyen da ka shiga ko sai sun kamo ka. To ya aka suka kasa kama waɗannan? Na ba za ka bayani ba? To irin waɗannan alat don a samu yadda ƙasa za ta zauna lafiya, baitulmali za ta yi amfani da kuɗi don kare jinin mutane da rayukansu da lafiyarsu. Alatul qital ce min silahin, kamar makamai, wa zaka'ir, da abubuwa irin su harsashai kenan, da abubuwan da za su taimaka, wa khailin, kai in ya kama ma sai an saya musu dokuna na hawa ko motocin yaƙi, duk sai an saya. Wa ma ya ƙumu maƙamahuma, da duk abin da zai tsaya a matsayin wannan wanda zai taimaki soja sai ya tsare ƙasar, baitulmali za ta ɗauki nauyin wannan. Kuma akwai kuɗin aiko a baitulmali ko babu? To me yasa ba a yi? Abu na huɗu, iqamatul mashru'at al'amma, tsayar da abubuwa da za su amfani al'umma a gaba ɗayanta. Malai ba da misali jusur. Jusur shine kamar Gadoji da za su haɗa wasu gurare, saboda in wani abu ya tashi ka samu hanyar fita. An gane? Jars ko jasr shi ne kamar gada da za ta iya haɗa nan da can, saboda mu'amalar yau da gobe su zama da sauƙi a wajen al'umma. Ana da buƙatar wannan, su ma ana sarrafa dukiyar baitul mali ta wannan gurin. An gane? Wasu da kuma irin kwaruruwa da suke barazana akan mutane, duka waɗannan za a yi abin nan ɗinsu. Wa tamhidu turuq, da shimfiɗa makama kan hanyoyi, duka ana amfani da su. Wal mabani amma, da wasu abubuwa da suke gina al'umma, duka waɗannan abubuwa za a yi amfani da su wajen baitul mal. A daurul istiraha, akwai wasu abubuwa da suke na lokaci yayi ne? Na? Saura minti 3? Eh, to ai akwai abubuwa kuma da yawa. Me shawarar ku? A ai ba za mu karisa su ba a wannan time din, ba za su kare ba, sai dai in za a tsaya. Wato abubuwan da suke wa mutane amfani, har ma da irin guraren hutu. Kwanan nan jiya nake gaya muku cewa a Saudiya ga abin da yake faruwa. Hanya ce ba wani maganar expire ko ta yi wane ne. Bariyan can da muka je, bariyan can mun kama hanya daga Makka a mota zuwa Madina. Muna tafiya sai muka samu an datse hanya, ana ta aiki, an ba mu wani guri mun bi can. Shine da yake mun dan tsaya, sai muka tsaya mu kuma muna ta tambaya me ake, aka ce gyaran hanya aiki. Muka ce to ai hanyar mu ba mu ga ta yi wani abun nan ba. Suka ce ai titin wai an yi shi shekarar kaza da yanzu yayi expire, yayi expire titin ba garo fa malam, wai yayi expire. Yanzu daga nan zuwa Bauchi tun titin Sardauna, tun titin Sardauna sun samu dama yanzu sai su hau jirgin sama su wuce, ba ruwansu. To in baitul mali tana aiki, duk irin waɗannan abubuwan yi muku su za a yi. Kuma wallahi shi yasa economic ɗin mutane ma in an yi gyaran ya fi dacewa. Amma yanzu idan ka tafi nan da Bauchi, a can sai ka tsaya an maka gyaran kafan mota, sannan kuma in ka sake dawowa ka sake zuwa a sake maka wani gyara. Economic ɗinka kullum lalacewa yake, tattalin arzikinka naka da kake nema ma kullum lalacewa yake. So gwamnati tana da hannu wajen mata talauta mutane kenan. Asibiti wannan idan ka zo, economic naka inda za a gyara shi, tattalin arzikinka zai zama abin nan, in ka biya haraji ba za ka samu damuwa ba. Amma duka waɗannan abubuwan babu. Hanya malam wai ta yi expire. To lalle fa wani sabon labari kenan, ana gyara. To wannan kaga a aikin hajji na banan nan da aka yi, hanyar da nake maka magana ɗin nan da kafa nake binta saboda ina son motsa jiki in tafi har harami a aikin hajji. Amma yanzu bai wuce wata ɗaya ba na je umra, na je na samu an ɗaye hanyar. Wallahi malam an ɗaye ta. Mai masaukin mu ina tambayar sa nake cewa yaushe za su gama, yace abin da suka bayar shine kwana 2 zuwa 3 za su gyara. Kuma wallahi ban bar Makka ba, wallahi sai da an haɗa titin mutane suna bi an ɗaye rufe wanda aka yi. Baitul mali tana aiki ai, saboda ba ku san darajar ta bane a nan, shi yasa kawai kowa ma yanzu yana magana sai yana ga kamar waɗannan ko ba wani abu suke nema ba. Wani sai ya to dan mai ma muke ta ɓata lokaci akan wannan muna, ai ita ne asalin rayuwar mutane. Wallahi baitul mal ita ne asalin abin da za ta gyara muku rayuwa. To amma ba ma wanda ya san me ake yi. Saboda haka sai ka samu ko a ƙasa mutum uku ko huɗu su ne suke yin abin da suka ga dama a wannan gurin. Shi za ka ji ana cewa wani wai trillion, wani ya ɗauka trillion ba tururuwa ce kai, trillion nawa ake haɗawa a samu trillion? Bar wancan ya yi magana. Layinsa ne ko? Ha hawa malam, wai kuma a hakan ya yi wannan ciwaciwar a baitul mali, ya ci amana, ya yi komai, Kuma daga ƙarshe an yafe masa. Dubbai ko miliyoyin mutane a ƙarƙashin wannan kuɗin an takura rayuwarsu, an saka su ƙaƙanikayi. Da za a fito da ita a sarrafa ta akan abin da muke faɗin nan, asibiti ko makaranta, wallahi da mutane sun samu sauƙi. Shikenan kuma an gama. Gobe ma ƙarisa insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. نعم. Da wani bawan Allah ya ba da alƙur'anai guda 10, yana neman a saka shi cikin addu'a. Allah Ubangiji ya biya buƙata. Ubangiji ka karɓi azumin mu ya Allah, ka karɓi ruku'un mu, ka karɓi sujjadar mu, ka karɓi addu'o'in mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin waɗanda kake yantawa a wannan wata. Ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da malamanmu. Ubangiji ka ji kansu ya Allah, kai mana rahama, ka ba mu mutuwar shahada idan ajalinmu ya zo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.